Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryenmu kai tsaye. Mun gode.
Me zai sa rayuwa ta yi daɗi? In kana cikin damuwa, me ya kamata ka tuna? Abu na farko da ya kawo, ya ce ya Allah, ya Allah, kira Allah. Idan ka tuna Allah, komai zai yi sauƙi. Da Allah komai yake kasancewa. Yas'aluhu man fis samawati wal ardi kullu yawmin huwa fi sha'an. Wanda a sama da wanda a ƙasa, kowa Allah yake kira. Kullum Allah cikin bayarwa yake. Yau Allah ya ba wannan ya, yau Allah ya ba wannan dukiya, yau Allah ya ba wannan mukami, yau Allah ya ba wannan rayuwa, yau Allah ya ba wannan. Kulla yawmin huwa fi sha'an. Kullum Allah cikin sha'ani yake. Idan jirgin sama ya ɗauko mutane suna tafiya, idan jirgin sama ya girgiza, na ciki za su kira ya Allahu, ya Allah. Idan jirgin ƙasa ko jirgin ruwa ya girgiza yana son ya nutse, na ciki za su kira ya Allahu, ya Allah. Idan mutum na da buƙata, tashi yake tsakiyar dare, kashi na ƙarshe na dare cikin shi kira ya Allahu, ya Allah. In ka shiga wani damuwa, baka da kowa sai Allah. Ka tuna shi kowa ke kira. Mai naƙuda shi take kira ya Allahu, ya Allah, kuma Allah ya sa ta haihu lafiya. Mara lafiya bisa gadon shi, shi yake kira ya Allahu, ya Allah, kuma Allah ya bashi lafiya. Wanda ke da buƙata shi yake kira ya Allahu, ya Allahu, kuma Allah ya bashi lafiya. Don haka yas'aluhu man fis samawati wal ardi kullu yawmin huwa fi sha'an. Wanda a sama da wanda a ƙasa duk Allah suke kira, kuma Allah nan baya bacci, baya kwana. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. An gaje ko bacci baya ɗauka Allah, kuma ko da yaushe jira yake kawai ka kira shi. Amman yujibul mutarra idza da'ahu. Duk wanda ya shiga cikin damuwa, ya shiga cikin wani tashin hankali, ya shiga cikin wani yanayi, in ya kira Allah, Allah yana karɓa. Ina fatan mun fahimta ko? Saboda duk wanda ke cikin, kana cikin wani damuwa, sai ka tuna kai da adda Allah, kai da adda Allah. Allah shirye yake ansa addu'an mai addu'a, Allah shirye yake ansa kiran mai kira, Allah shirye yake. Duk da dabbobi idan suka shiga cikin wahala, abin da suke kira ya Allahu, ya Allah. Kowa insha Allah ya ce yas'aluhu man fis samawati wa fis samawati. Mala'iku su ma in wani abu ko da shi ya Allahu, ya Allahu suke kira mala'iku. Su yake mala'iku ba maza ba ne, ba mata ba ne, ba su shawa, ba su cin abinci, amma dukkanin suna kiran ya Allahu, ya Allah. Kasan kowa yana da bukatuwa ga ya Allahu. Wa'anda mun fi samawati kenan, mun fil ardi wa mun fil ardi, mutane da aljannu da dabbobi da kwari, kowa ya Allahu, ya Allahu yake kira. Ina fatan mun fahimta ko? Sadaka ya Allahu shine ƙarshen abin da ke kawo maganin damuwa. Duk abin da ka shiga ciki, ka tuna ya Allahu, Allah yana nan, don haka komai zai tafi, komai naka zai tafi. Allah shi ke kawo farin ciki. In wani gida ne kaga Allah ya ba wani kana so, wa ya bashi? In wata mata ce kake so ka aura, wa ke basuwa? In wani miji ne yake son ki aura, wa ke bayarwa? In wani tsanani ka shiga, wa ke fitarwa? In wani abu kake so, wa yake basuwa? Yas'aluhu man fis samawati wal ardi kullu yawmin huwa fi sha'an. Wanda adda Allah bai da buƙatar damuwa, wanda adda Allah bai da bakin ciki, wanda adda Allah bai da abin da zai damar da shi, domin ya san Allah shi ya kaddarta. Idan wani abu ne wanda kake ganin baya da kyawu ya same ka, wa ya kaddara ya same ka? Wa zai kuranye maka? Annabi Nuhu da ya kira mutane ne, ya kira mutane ba su karɓa ba, wa ya kira? Ya Allah ya mai mafita ko bai mai mafita ba? Annabi Yunusa da ya shiga cikin cikin kifi, wa ya kira? Duk wanda ya shiga cikin wani damuwa, wa yake kira? Duk da Fir'auna da ya zo Allah zai natsar da shi, me ya ce? Amantu billazi amanat bihi banu Isra'il. Saka Allah shi kowa ke kira, da musulmi da kafiri. Zai yi wani duk da masu cewa, misali yau ana samu wani ke cewa babu Allah, su ba su da akwai Allah ba, amma yi wani abu sai ya ce oh my God, what a God kuma. Saboda ɗabi'a ce cikin jikin mutum, kowa ya sa akwai Allah. Sadaka Allah shine maganin damuwa, Allah shine maganin bakin ciki.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryenmu kai tsaye. Mun gode.